Wannan hoton macen da ke tsaye ɗauke da gawa a naɗe. To me ya faru ne aka zo aka jibge wa kamfanin Zara kayayyakin su da suke siyarwa ga mutane a kofan kamfanin su, gashi nan tili-tili? Wanda wannan dalilin zai iya jefa kamfanonuwansu a cikin babban haɗarin rasa maƙudan kuɗaɗe. To ga abin da ya faru. Wannan hoton macen da ke tsaye ɗauke da gawa a naɗe ƙirƙirarren butun butumi ne daga kamfanin Zara, da inda Zara Handle suka je suka yi posting ɗin wannan batun butun wanda ya kamanceceniya da irin gawawwakin da ake samu a Gaza. Biyo bayan wannan abin da ya faru ne 'yan yankin Manhattan da ke United States suka fara fitowa media suna nuna boycott Zara.
Boycott Zara! Boycott Zara! Shame on you!
Ma'ana a yanke alaƙa tsakanin kamfanin Zara da kuma masu siyan kayayyakin su. Haka zalika ba iya nan ba, har ragowar rassansu na duniya da suke da shi na kamfanin suna fuskantar wannan kalubalen na yanke alaƙa da su. Let us not do postmortem. A halin yanzu dai Zara Handle sun je sun goge wannan posting din da suka yi. Haka zalika suka kuma wallafa wannan posting din da kuka ga na nuna muku. Wanda cikin wannan posting din suka kama wani kwane-kwane cewar wai an ƙirƙiri abin ne tun July, sannan ba menene ba zuwa September, kaza kaza bula bula. A ƙarshe dai suke cewa Zara kamfani sun matuƙar da na sanin wannan abu da ya faru, sannan kuma a ƙarshe ƙarshen nan reaffirm our deep respect toward everyone. Kun ga ba ma haƙuri suke bayawa ba, haka zalika ba neman yafiya suke ba. Sun ce suna matuƙar daraja kowa da kowa. Kun ga kenan wancan abu da suka yi ba da nufi suka yi ba. So amma fa yanzu wannan surutan bai sa an daina boycotting ɗinsu ba. Ai ko tuni ni ma sultan ɗinku nace sai na jefa musu rigar su. Bari dai ku gani. Dan Soft na da application na data a Play Store. Ku je ku yi downloading ku ci gaba da siyan data.